Abubuwan da ake ƙi ga mai azumi. Ba a son mai azumi ya kai matuƙa wajen kurkura baki da shaƙa ruwa saboda tsoron kada ruwa ya wuce masa zuwa ciki. Saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ka shaƙa ruwa sosai sai dai idan kana azumi. Kamar yadda ba a son mai azumi ya yi duk wani abin da zai iya tayar masa da sha'awa idan yana tsoron zubar da maniyyi, sai dai fa in ya san azuminsa ba zai lalace ba. An karɓo daga Aisha, Allah yarda da ita, ta ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana sumbata, yana runguma alhali yana azumi, ya fi kowa fin ƙarfin sha'awarsa. Saboda haka ba a son matashi ya yi runguma, amma tsoho babu komai. An karɓo daga Abu Huraira, Allah yarda da shi, ya ce wani mutum ya tambayi Annabi dangane da mai azumi yana runguma, sai manzon Allah ya yi masa rangwame. Sai wani mutumin daban ya zo ya tambayi manzon Allah akan hakan, sai ya hana shi. Sai ga shi wanda manzon Allah ya yi rangwame gare shi tsoho ne, wanda manzon Allah ya hana kuma matashi ne. Yana daga cikin matsaloli masu muhimmanci da malamai suke tattaunawa shine cewa baya halatta ga masu aiki a gaban wuta ko wasu ayyukan masu wahala su sha azumi, saboda su ma an wajabta musu azumi kamar kowa. Azumi yana lalacewa da ci da sha da gangan da rana a cikin Ramadan, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, ku ci ku sha har sai farin alfajir ya bayyana gare ku daga duhun dare, sannan ku cika azumin zuwa dare. Albakara aya ta 187. Kamar yadda azumi yake ɓacewa da duk abin da ya isa cikin ciki ta hanyar baki ko hanci. Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar ma'anar abinci ko abin sha kamar allurar abinci, dukkan waɗannan suna ɓata azumi. Amma allurar da ba ta abinci ba ce, kamar allurar penicillin da makamancinta, azumi baya ɓaci da ita. Haka lamarin yake akan duk abin da yake shiga cikin ta hanyar baki saboda wata buƙata kamar inhaliya da sauransu, ba sa ɓata azumi. Hakanan kwalli da maganin ciwon ido da kunne da hanci da makamantansu ba sa karya azumi, saboda babu wani dalili akan suna ɓata azumi. Sannan kuma ido ba mashigar abinci ko abin sha ba ne wanda aka sani. Sai dai abin da ya fi shine a kiyaye abin da ake ɗigawa a hanci, saboda hannun da manzon Allah ya yi wa mai azumi na shaƙarwa sosai, sannan kuma hanya ce ta zuwa ciki. Idan mai azumi ya ci abin da ba abinci ba, ko kuma ya ci wani abin da yake cutarwa kamar taba, to wannan azuminsa ya ɓaci, saboda ya ci abin da ko ya sha abin da ta hanyar da aka saba ita ce baki, kuma wannan abin yana matsayin cin abinci da sha. Haka nan azumi baya ɓaci da abin da yake da wahalar kauce musu, kamar ƙurar kan hanya da abin da yake makalewa na abinci a jikin haƙora. Saduwar mace da namiji shine abu na biyu da yake ɓata azumi, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, an halatta muku saduwa da matanku a cikin daren azumi. Albakara aya ta 187. Don haka duk wanda ya sadu da mace yana azumi, to azuminsa ya ɓaci, zai rama azumin wannan ranar, kuma akwai kafara mai tsanani a kansa, ita ce ‘yanta baiwa. Idan bai samu ba sai ya azumin wata 2 a jere, idan ba zai iya ba sai ya ciyar da miskinai 60. Matar ma kafara ta wajaba a kanta matuƙar dai ta biye wa mijin wajen saduwar. Idan mijin nata ne ya tilasta mata, to azuminta ya karye, za ta yi ramuwa amma ba za ta yi kafara ba. Ya halatta musulmi ya sha azumi idan ba yi da lafiya, rashin lafiyar da za ta cutar da shi idan ya yi azumi. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya zama ba ya da lafiya a cikinku ko kuma yake kan tafiya, to ya rama wasu kwanakin na daban. Albakara aya ta 184. Idan maras lafiya ya sha azumi kuma rashin lafiyarsa ta zama ana sa ran ya warke, to wannan zai rama kwanakin da ya sha a duk lokacin da ya warke. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya zama baya da lafiya a cikinku ko kuma yake kan tafiya, to ya rama a wasu kwanakin na daban. Albakara aya ta 184. Amma idan rashin lafiyar ya zama ba wanda ake sa ran wankewansa ba ne, ko rashin lafiya ne na dindindin, ko kuma tsoho ne wanda baya iya azumi a koyaushe, to zai ciyar da miskinai rabin sa'i a kullum na shinkafa ko kuma makamancinta daga abin da ake ci a garin. Matafiyi ma an halatta masa ya sha ruwa a Ramadan, amma wajibi ne a kansa ya rama, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya zama baya shi da lafiya a cikinku ko kuma yake kan tafiya, to ya rama a wasu kwanakin daban. Albakara aya ta 184.
Kuma saboda hadisin Anas dan Malik, Allah yarda da shi, ya ce, mun kasance muna tafiya tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mai azumi a cikin mu bai aibatawa wanda baya azumi, haka nan wanda baya azumi bai aibatawa wanda yake azumin. Tafiyar da ta halatta a sha azumi saboda ita, ita ce wadda ake yin ƙasar a cikinta, wadda al'ada ake ce mata tafiya, sannan ta zama tafiya ce ta halal. Idan tafiyar sabo ce ko kuma tafiyar da za a yi don kawai a sha azumi, to baya halatta a sha azumi a wannan tafiya. Sai dai matafiyi ya sha ruwa shi yafi, in dai akwai wahala a cikin tafiyar ko kuma cutuwa, saboda manzon Allah ya ga wani mutum a tafiya yana azumi, an masa rumfa saboda tsananin zafin rana, mutane sun kewaye shi, sai manzon Allah ya ce baya cikin aikin alheri yin azumi a cikin halin tafiya. Kamar yadda mai ciki ko mai shayarwa idan suka ji tsoron cutuwa idan suka yi azumi, to sai su sha azumin su rama kamar yadda marar lafiya yake ramawa. Saboda faɗin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hakika Allah Maɗaukakin sarki ya sauke wa matafiyi azumi da rabin sallah, haka ma an sauke wa mai ciki da mai shayarwa azumi. Idan ko mai shayarwa ta ji tsoron cutuwar ɗanta ne kawai, sai ta sha sannan ta rama, ta kuma ciyar da miskini a kullum, saboda faɗin Abdullahi ɗan Abbas, Allah yarda da shi, mai shayarwa da mai ciki idan suka ji tsoron cutuwar 'ya'yansu su sha azumi su ciyar. Amma macen da take al'ada ko jinin biki, to wajibi ne akan ta ta sha azumi, haramun ne akan ta ta yi azumi, in kuma ta yi bai inganta ba, sai ta rama shi. Saboda da abin da ya tabbata daga Aisha, Allah yarda da ita, an tambaye ta dangane da rama azumi da mai haila take yi, amma ba ta rama sallah. Sai Nana Aisha ta ce hakan yana samu mu sai a umarce mu rama azumi, amma ba umurtan mu da mu rama sallah.